علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mamallakin kowa da komai, wanda ya kaddara sake haɗuwarmu a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan na hijirar na shekarar hijira ta 1436, wanda ya daidai da 18 ga watan Jun, watan shida, miladiya 2015. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bamu wannan dama da iko. Dukkaninmu muna cike da farin ciki na raya mu da Allah ya yi har zuwa wannan rana, har zuwa wannan wata, da yadda ya bamu lafiya har muka kasance a cikin wannan masallaci a irin wannan rana. Kuma babu abin da za mu yi zama godiya ga Allah irin jajircewa mu ga mun yi wannan ibada kamar yadda Allah yake so. Mun kiyaye abubuwan da shari'a ta yi umarni a kiyaye, mun nisanci abin da shari'a ta ce a nisanta. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki tana haɗawa da aiki bayan faɗa da baki. Don haka ina kira gare mu gaba ɗaya da mu jajirce wajen amfani da wannan dama da Allah ya mana wajen neman yarda Allah Maɗaukakin sarki da ƙoƙarin gujewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Kamar yadda muka riga muka saba, tafsirinmu ba zai bambanta da shekarun baya ba. Za mu ci gaba da fassara littafin Allah Maɗaukakin sarki gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da mu na fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, Alƙur'ani da sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacciya, ɗauko bayanan malamai magabata da waɗanda suka tafi akan turbarsu wajen yin bayanin aya da abin da take nufi. Fatanmu shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa, ya kuma nisantar da mu daga faɗawa cikin tarkon shaiɗan, kuma abin da za mu yi na kuskure to Allah Maɗaukakin sarki ya faɗakar da mu, ya sa mu gane mu gyara wannan kuskure da za mu yi. Wannan shine addu'anmu kuma shine fatanmu. A Ramadan ɗin da ya wuce mun tsaya a cikin Suratun Nahl, sura da ke yin bayanin ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam, kuma musamman wanda yake musulmi, tun daga ni'imar tauhidi har ni'imar ababen hawa, dabbobi, har ni'imar abin da za a ci da abin da za a sanya da wuraren zama, ni'imomi dai daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafa su a cikin wannan aya ko a cikin wannan sura. Domin tsaya akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. A insha Allah ta'ala a yau akan wannan aya za mu fara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah ya'muru bil adli. Hakika Allah yana umarni da adalci.
Wal ihsan, da kyautatawa. Wa ita'i dhil qurba, da baiwa ma'abocin kusanci. Wa yanha anil fasha, Ubangiji yana hana alfasha, wal munkar, da abin ki, wal baghi, da zalunci. Ya'idukum, Ubangiji yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun, ko kwa wa'azantu, ko kwayi tintintini da tunani da gargaduwa. Cikin wannan aya Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya dunkule wasu abubuwa waɗanda yake umarni da su, waɗanda umarni da waɗannan abubuwa sun gabata a cikin Alkur'ani a wurare da dama. Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah ya amuru bil adli, Allah yana umarni da adalci. Kalma al'adlu, wasu malamai sun fassara ta da ana nufin kalmar shahada, tauhidi. Inna Allah ya amuru bil adli, sai zama ma'anarta Ubangiji yana umarni da kalmar tauhidi, la ilaha illallah, ma'ana faɗin babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah. Wal ihsan, yana umarni da kyautatawa, ma'ana ikhlasi a cikin wannan kalma din. Haka wasu daga cikin malamai suka fassara al'adlu a cikin wannan aya. Wasu malamai kuma suka ce inna Allah ya amuru bil adli, Ubangiji yana umarni da ayyukan da'a da farillai. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana umarni da wannan aiki na da'a, shine al'adlu a ciki. Don haka dai akwai bayanai na malamai dangane da ma'anar al'adlu a cikin wannan aya mai girma. Wannan umarni da Allah Maɗaukakin sarki yayi da adalci, yayi wannan umarni a wurare da dama. Misali, a cikin Suratul Ma'ida Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da gaba ga wasu mutane ta hana ku yi adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine yake kusa da tsoron Allah, ko kuma shine tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan a cikin Suratul Nisa Allah yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Hakika Allah yana umarta ku da kuma yadda amanoni zuwa ga ma'abotanta, idan kuma za ku yi hukunci tsakanin mutane, Allah ya ce ku yi adalci. Don haka umarni da adalci wani abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi a wurare da dama a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan sai Allah ya ce wal ihsan, da kyautatawa. Shi ma wannan umarni da kyautatawa ya zo a wasu wurare a cikin Alkur'ani, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Sai Allah ya ce me? Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Kada ku jefa kawunan ku cikin halaka, ku kyautata, hakika Allah yana son masu kyautatawa. A wani gurin cikin Suratul Baqara, cikin abubuwan da Allah ya umarni da shi, cikin da abin da Allah yake so ya kuma umarni da shi, akwai kyautatawa iyaye, wa bil walidaini ihsana. A wani gurin Allah ya ce wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wala tabghil fasada fil ard. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. A wani gurin Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane kyakkyawar kalma, kyakkyawan abu. A wani gurin Allah ya ce ma alal muhsinina min sabil. Duk wannan ayoyi ne da suke nuna kyautatawa da kuma abin da ake so mutum ya zama yana tare da shi na kyautatawa. Sai Allah ya ce wa ita idil qurba, Ubangiji yana umarni da baiwa makusanci. Baiwa makusanci ma'ana kyautata masa. Wannan ma ya zo a wasu wurare. Allah yake cewa fa'ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Allah yake cewa wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil zalika khairul lil ladzina yuriduna wajha Allah. Allah ya ce ka baiwa ma'abocin kusanci haƙƙinsa, ka baiwa miskini haƙƙinsa, ka kuma baiwa wanda yake matafiyi shi ma ka bashi abin da ya cancanta na haƙƙi. Wannan shine alkhairi ga wanda suke yi dan Allah, ga wanda kuma suke neman yarda Allah a cikin al'amuransu. A wata ayar Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil wa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Ubangiji ya ce ka baiwa wanda yake ma'abocin kusanci haƙƙinsa, haka nan da miskini, haka nan da wanda yake kan hanya. Allah ya ce kada kai almubazzaranci, masu yin almubazzaranci yan uwan shedanu ne. A wani gurin Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wannan ma tana gwada bayarwa ga wanda yake mabukaci, maraya, da wanda yake miskini. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara. Da haka shi ma umarni ne da Allah ya yi shi a wani waje. Sannan sai ya ce wa yanha anil fasha, Ubangiji yana hana alfasha.
Alfasha shine duk wani abin da munin shi ya fito fili, ya bayyana a fili, magana ce ko aiki, abin da kowa ya gani ya san mummunan abu ne, to Allah yana hana wannan alfasha. Wal munkar, da duk wani abin ki. Wal baghi, Allah yana hana zalunci. Waɗannan abubuwa su ma Allah ya hana su a wurare da dama a cikin Alkur'ani, kamar faɗin Allah: wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma. Allah ya ce kada ku kusanci alfawahish, alfashu, da abin da yake na alfasha, na magana ne ko aiki. Allah ya ce kada ku kusanci wannan abu, abin da yake na zahiri da wanda yake na ɓoye. A wani gurin Allah ya ce: qul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bighairi al haqqi. Kun ga abubuwan guda uku duk sun zo a cikin wannan aya. Ubangiji madaukakin sarki ya haramta alfasha ma zahara minha wa ma batana. Sai Allah ya ce wal isma, da abin da yake na laifi, na zunubi, wal baghya, da zalunci, bi ghairi al haqq, wanda yake ba da haƙƙi ba, wanda bai cancanta ai ba. A wani gurin Allah ce wa zaru zahiral ismi wa batina, ku nisanci abin da yake na zahiri na laifi da wanda yake na ɓoye. To don haka nan ma da Allah ya ce wa yanha anil fashai wal munkar, to Ubangiji ya hana waɗannan abubuwa a wurare da dama. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya'izukum, Ubangiji yana muku gargaɗi, yana muku wa'azi. Ku duba wannan aya, suna cewa ita ce ajma'u ayatin fi kitabillah, ayar da ta fi tattare komai a cikin littafin Allah. Domin idan ka duba babu abin da bai shiga ba. Faɗin Allah inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fashai wal munkari wal baghi, komai ya shiga cikin wannan aya din, kamar yadda aka rawaito ɗaya daga cikin magabata yana faɗa. A nan za mu ga Ubangiji ya yi magana al'adlu da al-ihsan, ya haɗa su a wuri guda, adalci da kuma kyautatawa. Suka ce adalci shine yin abu yadda yake, ɗora abu a bigiran shi. A al-ihsan kuma shine yin afuwa, yin rangwame, daɗawa akan abin da ya cancanta mutum ya yi ko yayi makamancin haka. Wannan ma Allah ya haɗa su a wurare da dama. Faɗin Allah wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Idan an muku wani abu ko za ku yi uquba, mutum yayi laifi za a yi mai uquba, ko za ku yi ramuwa, Allah ya ce ku yi kwatankwacin abin da aka yi muku. Kun ga wannan adalci kenan. Sai Allah ya ce idan kuka yi haƙuri fa, wala in sabartum, wannan shine al-ihsan. Idan da za ku yi haƙuri, la huwa khairul lisabirin, shi yafi alkhairi ga masu haƙuri. Kun ga a nan idan kun rama daidai da yadda aka yi muku, kun yi adalci. Idan kuka yi haƙuri, kun yi al-ihsan. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Haka nan a wani gurin Allah madaukakin sarki ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Sakamakon mummuna shine ai mummuna kamar ta. Duk wanda ya ba daidai ba, a yi mai kwatankwacin abin da yayi. Sai Allah ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kun ga al-ihsan kenan. Amma wanda ya afuwa, yayi rangwame, yayi gyara, to ladan shi yana gurin Allah. Ma'ana da za a yi maka abin da ba daidai ba sai ka rama, ko ka je gurin alƙali ya rama maka wannan abin da aka yi maka, to baka yi laifi ba, ka yi adalci. Amma me yi al-ihsan? Shine kai rangwame, kai afuwa, kai maslaha, kai sulhu. Allah ya ce wanda ya haka fa ajruhu ala Allah. Kun ga nan an hada al-adl wal ihsan. Can da Allah madaukakin sarki ya maganar kisasi, cewa wanda ya cire haƙori a cire mai haƙori, wanda ya cire kunne a cire mai kunne, wa katamna lahum fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni. Sai Allah ya ce mai wal juruha qisas. Duk wanda ya ji rauni, yayi wa wani rauni, a yi kisasi. Idan ya ji mai rauni, a rama gwargwadon yadda yi wa wancan. Sai Allah ya ce bayan wannan fa, faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah. Shine al-ihsan. Duk wanda yayi afuwa, an mai rauni din, ya ce ya yafi, ya yi rangwame, a ƙyale, to Allah ya ce fa huwa kafaratullah. Kun ga wannan shine al-ihsan. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah ya ce wala man intasara a wata ayar ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk wanda aka zalunta sai ya nemi a kame agaji, sai ya nemi ya ɗau fansa kan wannan abin da aka yi mai bayan an zalunce shi, Allah ya ce wannan ba laifi a kan shi. Amma sai Allah madaukakin sarki ce wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Kun ga wannan shine al-ihsan. Wanda duk yayi haƙuri, yayi yafiya, to wannan yafi girma a cikin lamari. Dan haka al-adl wal ihsan abubuwa ne da su rayuwa take tafiya, ko a samu wannan ko wannan. Da zarar an rasa al'adlu, to kaga magana a samu al-ihsan ba ta so ba. To in kuma an samu al'adlu din, To da shine rayuwa take daidaita. Idan ba adalci, rayuwa lalacewa take. Domin adalci shine a tsaida hukunci na daidai akan duk wanda ya abin da ba daidai ba, a mai gwargwadon abin da ya yi. Idan kuma an yafe, wanda haƙƙin ya rataya akan shi ya yafe, to wannan yayi al-ihsan. To da haka da wannan ne rayuwa take daidaita. Malamai na cewa al'adlu, adalci shine kada mutum ya wuce gona da iri, kada kuma ya gaza abin da ake so. Ma'ana kullum ana son mutum ya tsaya tsaka-tsakiya kamar yadda shari'a ta nema. To don haka wannan aya aya ce ga mamma da ta yi umarni da dukkan abin da ake buƙatar mutum ya tafi a kai. Allah ya magana adalci, ya yi magana kyautatawa, sannan ya zo ya maganar baiwa makusanci. Baiwa makusanci, wanda yake makusanci, abinda ake yasa ake son sadaka ga wanda yake makusanci tana da lada guda biyu. Akwai lada na sadaka, akwai kuma lada na sada zumunci. Misali, yanzu da muke cikin wannan wata mai albarka, idan mutum zai kyautatawa sai ba makusantan shi. An ce makusanta su ne waɗanda kuka haɗa alaƙa ta jini, ko wa ko ƙane, ko wanda yake ko ɗan faffa ko ɗan gwaggo ko ɗan kaza, wanda yake ma'ana akwai wata alaƙa, su ne alƙurba. To in ka ba su waɗannan, bayan ladan sadaka da za a baka, kuma akwai ladan sada zumunci da za ka yi a cikin wannan bayarwar da za ka yi. A nan za mu ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe me za a bayar. Da ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan, sai ce wa ita izil qurba, da baiwa makusanci. Baiwa makusanci me? Allah bai gaya mana me za a bashi ba, saboda ya haɗa komai da komai. Saboda ina ka ce baiwa makusanci dukiya, to sai ya zama bayan shi abin da ba dukiya ba ya fita a ciki. Idan aka ce baiwa makusanci abinci, sai zama bashi dukiya ya fita a ciki. Aka ce kaya, sai zama bashi kuɗi ya fita a ciki. Amma da aka ce wa ita izil qurba, da baiwa makusanci, sai zama duk abin da ya cancanta, duk abin da za a iya ba da shi, a ce wannan abu an bayar, to ya shiga ciki. Ma'ana wanda ya ɗauka ya tufafi ya baiwa makusancin shi yayi, wanda ya bashi dukiya kuɗi yayi, wanda ya bashi gida yayi, wanda ya bashi abin hawa yayi, wanda ya bashi dabbobi yayi. Dan Allah ya wa ita izil qurba, shi yasa sai aka goge maf'ulin, ba ambace shi ba. Da haka Ubangiji ce ya'izukum, Ubangiji yana muku wa'azi. Malamai suka ce wannan an kira shi wa'azi domin umarni ne da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. Zance ne da zuciya za ta tausasa da shi, da abin da zuciya za ta samu taushi da shi ta ji tsoron Allah, to wannan abu ya shiga cikin abin da ake kira alwa'az. To Ubangiji yana muku wa'azi da wannan la'allakum tadhakkarun, ko kwa wa'azantu. Dan haka wannan aya aya ce da yake yana da kyau akan mu ya zama muna tana ta a koyaushe a duk mu'amalar mu ta rayuwa. Komai za ka yi, ka tana da adalci, ka tana da kyautatawa, ka tana da makusanta, ka tana da ma'ana nisantar alfasha da munkari, sannan kuma da yin ayyuka na ƙwarai. Domin a cikin aya akwai al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wa yanha anil fashai wal munkar. Wannan umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da abin da yake mummuna. Dan haka wannan aya ce jami'a da ta tattaro abubuwa masu yawa, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata. Daga nan sai Allah ya ce mai wa aufu.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Na'am, sai Allah ya ce wa aufu bi ahdillah, ku cika. Sai Allah ya kara mai, saboda in ya je lahira bai da komai. In ya je lahira bai da komai, dama aikin shi iya nan duniya ne. Amma in mumini yayi, in Allah ya ga dama sai ya bashi a duniya, ya bashi a lahira. In ya ga dama kuma sai ya taskake masa ladan abin a lahira, ya je tarar da shi gashi nan a lahira a jibge. Shi yasa a nan Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa. Nan babu bambanci tsakanin namiji da mace. Duk wanda ya aikin ƙwarai zai samu, namiji ne ko mace ne, babu bambanci. Idan matarka ta bi ka tsoron Allah da bin Allah, sai ta bi ka a gurin Allah. In ka fi mahaifinka tsoron Allah da bin Allah, sai ka fi shi a gurin Allah. Da haka a nan kurin abin da ake so shine samun takawa din. Inna akramakum indallahi atqakum. Sai Allah ya ce wa huwa mu'minun, yana mumini, kamar yadda muka yi bayani, lalle ya zama mumini. Sai Allah ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa mai kyau. Menene rayuwa mai kyau? Wasu malamai suka ce za mu ba shi arziki na halal, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa da Sa'id bin Jubair da Ata da Imam Dahhak.
Suka ce hayatan tayyiba shine arrizqul halal, arziki na halal. Wasu suka ce a alhayatan tayyiba shine alqana'a, sai mu bashi wadatar zuci, sai zama duk abin da muka bashi a zuciyar shi zai ji ya wadatu, baya buƙatar ya tafi, ma'ana yana kame kame. Sai ga bai da kuɗi amma yana gode wa Allah, yana jin yunwa yana gode wa Allah, ya ƙoshi ya gode wa Allah, yana da lafiya ya gode wa Allah, bai da lafiya ya gode wa Allah, ya samu ƙana'a. Ƙana'a suna cewa dukiya ce da bata karewa. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti mai Adwa'ul Bayan ya ce na zo ƙasar Saudiya da dukiyar da bata karewa. Aka ce me? Yace wadatar zuci. Shi yasa har ya bar duniya ba irin mu ba ne, bai iya tantance kuɗin Saudiya. In ka bashi, gashi dai malami ne a jami'a ta musulunci ta Madina, malami ne, lecturer ne, yana ɗaukar albashi, amma har ya mutu bai bambance kuɗin, kamar yadda Sheikh Bakar Abu Zaid yake faɗa. Baya iya gane an ka bashi ce wannan riyal 100 ne, wannan 50 ne, saboda gudun duniya. Idan ya karɓo albashin, idan ya zo sai ya ce iyalan shi kuɗi ba abin da zai ishe ku na wata kafin wani albashin. In suka ɗiba sauran kuma sai ya ce to akai wance, akai wani, baya kaɗa kuɗin, akai wani, akai wani, akai wani. Irin waɗannan zahidai masu gudun duniya kaɗan ne a cikin mutane. Gudun duniya na hakika kenan. In ka ɗauki Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz haka yake. A nan in ka ɗauki Sheikh Abubakar Mahmud Gumi haka yi rayuwar shi. Duk wanda ya zauna da shi, in dai ya zauna a gidan shi, ya zauna tare da shi, to sai ya baka labarin zuhudin shi, sai ya gaya ma yadda yake da gudun duniya da bai ɗauke ta komai ba. Komai abin da yake ganin mai girma a gurinka, shi a gurin malam ba komai ba ne. To irin waɗannan bayan Allah ɗin sun samu wani abu tushen rayuwa, ƙana'a. Ba za ka taɓa jin suna kuka da wani abu ba. Duk koyaushe za ka same su cikin godiyar Allah. To wasu suka ce shine alhayatu tayyiba, shine Allah ya baiwa mutum ƙana'a. Maza Allah yana cewa madalla da wanda musuluncin shi yayi kyau kuma aka bashi wadatar zuci, aka bashi abin da la lahu wala alaihi, babu yabo ba fallasa. Manzo Allah ya ce madalla da wanda ya sami irin wannan. To a nan sai wasu suka ce shine abin da ake nufi da alhayatu tayyiba. Wasu suka ce alhayatu tayyiba shine Allah zai datar da shi ta aikin alheri, sai yayi ta sallah, yayi ta azumi, yayi ta kyauta, yayi ta sadaka, yayi ta kaza. Ma'ana kullun aikin shi dai na alkhairi, ba za a gan shi gurin aikin banza ba. To wanda ya samu alhayatu tayyiba, ma'ana tawfiquhu ila ta'at, sai ya dinga yin ayyukan da za su kai shi ya sami yardar Allah madaukakin sarki. To wasu suka ce alhayatu tayyiba shine ma'ana Ubangiji Allah madaukakin sarki zai hore masa a duniya, ba zai shiga cikin tsanani ko wahala ba. Amma daidai inda za a je a dawo, suka ce alhayatu tayyiba shine mutum ya kyakkyawar rayuwa a duniya wadda Allah zai bashi wadatar zuci da nutsuwa. Gashi dai kowane irin yanayi yake da shi, in ma mai shi ne to ya samu nutsuwa. Dan mutum zai iya tarawa amma Allah ya cire nutsuwa, zai iya kuma waye gari da talauci Allah ya cire nutsuwar. Da haka da mai kuɗi da talaka kowa yana buƙatar ya samu nutsuwa ta zuciya, dan ita ne zai samu kwanciyar hankali. To sai Allah ya ce za mu masa wannan a nan duniya. A lahira wala najziyannahum, za mu saka musu. A nan an yi mura'atin ma'ana ne, can an yi mura'atin lafzi, da inda Allah ya ce falanuhiyannahu, kun ga mutum ɗaya kenan ko, hayatan tayyiba zamiri ne na ɗaya. To an yi mura'atin lafazin ne, lafazin man, ka annahu yadullu ala al-mufrad, kamar mutum ɗaya ne. Dan Allah ya ce man amila salihan, sai aka ce falanuhiyannahu, ay falanuhiyanna hadha allazi amila salihan. Sai na aka ce wala najziyannahum, nan kuma an da kan ma'ana din, domin ma'anar tana ɗaukan kowa da kowa, mutane da yawa. Sai aka ce to za mu saka musu wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za mu saka musu da mafi girman abin da suke aikatawa. Ma'ana Ubangiji zai ba sakamako a lahira, sakamakon da yake yafi girma. To wannan aya ita ce tushen samun sa'ada duniya da lahira. Tana nuna mana dai wannan imani ko wannan musulunci da muke gani, in mutum ya same shi ya samu ginshiki babba, abin da zai sai ya aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai kuma yana nan birjik, gashi nan kala kala, kowa da abin da Allah zai hore masa. Sai dai wajen aikin ya kiyaye abin da aka kirkiro, abin da ba manzon Allah ba ne ya umarni. Sannan kuma abin da kuma duk zai yi ƙoƙari ya dan Allah, kada ya dan wani Allah. In mutum ya dan a faɗa ko dan a ba da labari ko dan a gani ko wani abu makamancin wannan, to bai da lada a gurin Allah. Zai je ranar tashin alkiyama bai da lada a gurin Allah Maɗaukakin sarki. To wannan aya ce da ta dace da yanayin da ya kamata, yanayin da muke ciki, na mu riƙe ta ta zama mana tushe wajen rayuwa, wajen ƙoƙarin mu samu rayuwa mai kyau, Yadda kuma za mu samu rayuwa mai kyau a lahira. Domin dama abin da mutum yake nema duniya ya zama ya rayu rayuwa mai daɗi, a lahira kuma ya je tadda sakamako mai kyau. Ubangiji Allah ya azurta mu da sakamako mai kyau duniya da lahira. Karanta tambaya ɗaya ko biyu. Bismillah.
Mai tambaya na farko yake cewa, malam, a yanzu na gane tafiyar ku, yanzu na yi himmar barin ɗariƙar Tijjaniya, to menene zan yi na koma ɗan Izala?
To, na farko dai za mu ce alhamdulillah. Ita tafiya ta sunna ba ta da wani talƙini da ake yi a ce wai ka faɗi wani abu sannan ka zama ita. A'a, ba komai ba ne sunna illa bin abin da manzo Allah ya zo da shi da barin abin da manzo Allah bai zo da shi ba. Da haka daga ran da ka ji a zuciyarka ka gamsu zaka dawo tafiya, duk wani abin da kake yi wanda bai da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka watsar da shi. Zaka duk abin da zaka yi kuma zaka tambaya mai manzon Allah ya manzon Allah yake, shikenan ka zama Ahlus sunna. Amma ita Izala ƙungiya ce, ƙungiya ce da ke kira zuwa ga abi sunna a watsar da bid'a. Da haka idan kana da sha'awa kuma kai jonin da ita, wannan ba laifi. Tafiya ce da yake ta da'awa. Idan ka ce ka amsa sunan Izala ka zama ɗan Izala, ba laifi. In ka ce kuma sunna za ka rayu a kai, ka yi abin da manzo Allah ya zo da ka ba abin da manzo Allah ya zo da shi, duk dai abu ɗaya ne a ciki. Da haka ba mu da wani abin da za mu ce na sharaɗi da za ka bi. Muna fatan Allah ya tabbatar da kai akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ka ji an ce manzon Allah ya ce ayi, kai ƙoƙari kai. Abin da manzon Allah ya hana, kai ƙoƙari ka nisanta. Duk wani abubuwa da kake da za ka yi na addini, ka tambaya shin manzon Allah ya yi koyar. Wannan shine sunna, ba wani abu ne kuma bayan wannan. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم